Sai shugaba ta zo ta tara yaran nan, ta ba su horo, wance ta ba ku horo wanda ba kowa ba ne ya damu da maraya. Wannan abu ne da za a jinjina mata, wannan abu ne da za mu gode mata, saboda ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana kan wanda ya kula da maraya, ya faɗi kusancin sa aljanna. So muna miki godiya, Hajiya, mun gode miki. Kuma mai girma gwamna irin ku yake nema irin wannan tafiya tashi, domin yana so ya ga ana kula da marayu da masu buƙata ta musamman da waɗanda ma ba marayun ba, wanda ba su da yadda za su. Magana ta gaskiya, shi ofis ɗina na special assignment, wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka kalla, shi muke dubawa, saboda shi mai girma Injiniya Abubakar Yusuf wannan abun ya ba mu domin mu je mu kula da marayu, mu kula da iyayen marayu, mu tallafa wa waɗanda ba su da shi. Kuma ku da aka koya waɗannan sana'o'i daban-daban, duk wanda aka koya masa sana'a ya sani cewa an ba shi wani makami, ko in ce an ba shi wani abu da zai gyara rayuwarsa. Duk yadda aka koya maka sana'a, ko ni kankantarsa, to an gyara maka rayuwarka. Ya rage naka ka je ka gyara ta, ka inganta. Kuma wannan gadami sai abin da aka koya muku, za mu karɓi list of yaran nan. Muna da ƙungiya ta Better Life for Women and Children, wanda shugabanta ga tana a gefe na, Ambassador Samira, ta kuma ba da slot kan cewa yaran nan muna da sana'o'i kusan 30. Abin da kuka koya musu, za a sake tura muku da link, ku ƙara yaran nan su sake zaɓar abubuwa, su je a koya musu. Sannan Allah ya yarda, mai girma gwamnan mu, ta ofis ɗina za mu ba su dukkan abubuwan da ake nema. In ɗinki kika koya, za mu yi ƙoƙari a baki keken ɗinki. In makeup kika koya, za a baki kayan makeup. Idan ɗinki, idan abinci kika koya, za a baki tukwane, za mu miki duk abin da ya dace. So wannan in Allah ya yarda alƙawari ne daga ofis ɗina, alƙawari ne daga ofis ɗin Hajiya Ambassador, alƙawari ne na yi wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Izinin Allah, yaran nan za mu tallafi rayuwarku, za mu duba abubuwa na makaranta ku, wayanda ba sa zuwa makaranta, za mu san yadda za mu mai da su makaranta. Wanda ba za a iya biya musu makaranta ba, kuɗin makaranta ba, da izinin Allah ta ofis ɗina za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu sa a biya muku kuɗin makarantar ku. Ku ci gaba da karatu. Ku tsaya da kafar ku. Kar ku tunanin saboda ba ku da iyaye ya zamanto kamar rayuwar ku ta zo ƙarshe. Ku tabbatar cewa mu ne iyayenku a wannan rayuwa. Mu ne za mu muku abin da ya kamata a muku. Damuwar ku da fitinar ku, kar ku shiga damuwa. Kuna da iyaye, mu ne iyayenku. Za mu shiga al'amarin ku, za mu yi duk abin da ya dame ku. Za mu tabbatar kun je makaranta gaba da sakandare. Za mu tsaya tsayin daka da izinin Ubangiji. In Allah ya yarda, ku kuma naku kuma na addu'a. Alƙawarin da muka yi, Allah Ubangiji ya sa mu cimma shi. Allah ya ba mu tsawon rayuwa da za mu zo mu tsayar da ku. Mu nuna duniya kan cewa ga kun zama wani abu a rayuwa. Saboda shi ne burinmu, wanda ba shi da iyaye ya zama wani abu a rayuwa. Ku tabbatar cewa mu ne iyayenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah.